Wani dattijo cikin dattawan na wannan arewa, Sarkin Gobir. Kowa ya san Sarkin Gobir, ya san matsayin sarautar Gobir. An kama shi cikin sace-sacen mutane da ake, yana hannunsu. A jiya ko shekaran jiya an saki wani hoto nasa, irin yadda aka yi masa azaba, an faffasa masa jiki, fasa masa ido, jikinsa duk jini. Muna fatan Allah ya kuɓutar da Sarkin Gobir. Yana da shekaru sama da 70, 'ya'ya da jikoki barkatai. Ya faɗa cewa shi ma'aikacin gwamnati ne, ya ɗebi shekaru yana yi wa gwamnati aiki, shekara sama da 40 da wani abu yana aikin gwamnati. Ya ce shi kuma wakilin al'umma ne, basarake ne shi. Ya ce a duba wannan yanayi da yake ciki a taimake shi. Yana jiran taimakon da gwamnati za ta yi masa, kamar yadda wasu in an kama su kwana ɗaya biyu suke a cire, ko maza ko mata. Wannan dattijo bawan Allah me yayi? Ba daɗi. To yana hannun mutanen nan, sun faɗi ɗan abin da za a basu, a basu, sun ce a basu su sake shi. In ba a basu ba kuma za su kashe shi. Sarkin Gobir. Kuma na tabbatar ya ba da gudunmawa wa gwamnatin nan, ya taimaka. Kuma na tabbatar ana da abin da za a bayar a karɓo shi. Tunda kun kasa magance masu wannan abin, to in an kama manyan mutane kuma ku taimaka musu. Wannan tasku da wannan baƙin ciki da wannan damuwa da muke ciki a Najeriya, Allah ba don halinmu ba. Wallahi, wallahi, waɗannan mutane da kuka ga suke ta kama mu suna mana abun nan, wallahi halinmu ne bai da kyau. Wallahi Allah muka saki. Dama in ka saki Allah, sai Allah ya sa bawansa ya ta azabtar da kai daga saman mu har ƙasan. Muna ganin tasku, muna ganin wulaƙanci, muna ganin ƙasƙanci. Su kuma muna musu addu'a, Allah shiryar da su. Allah ka shiryar da su. Abin da yasa suke yin wannan abun, Allah ya sa ka sa su daina. In talauci ne, Allah ka yaye musu, ka sa su dawo cikin al'umma su tuba. Allah ka sa su dawo su ci gaba da rayuwa da mu, su daina wannan barna, su daina wannan ta'addanci, su daina wannan tada hankali, su daina wannan firgitarwa. Allah muna musu addu'a, Allah ka ganar da su. Idan kuma ba masu ganewa bane, Allah kai mana maganin su, ka kare mu daga sharrin su, ka raba mu daga fitinar su.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata 1 da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata tsaya iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimna'i, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, da kuma daukewar sha'awa, da ciwon jijiyoyi, da yawan kasala. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C, da ciwon koda, hawan jini, diabetes type 1, type 2, duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Nijar a garin Yamai. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Nijar a garin Diffa. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya, insha Allah.